Kin san mu mata akwai mu da gulma. Kuma yana daga cikin, a ganina, akwai abin da yake taɓa azumin mutum, yi da mutane. To wannan gulma yana ci min tuwo a ƙwarya. Sannan na biyu, ki ga mace ita kawai girki ta sa a gaba. Babu wata ibada da za ta yi. Kawai da safe kin tashi, kin gama wanke-wanke, kin yi shara, ɗauko gero a wanke, a kai markaɗe, gaba ɗaya ba ta da lokacin sallah ma, sai ta haɗa azahar da la'asar. Wata ma sai bayan magriba idan an sha ruwa sai kuma ta haɗe gaba ɗaya, ai sai ta ce ai girki ne ya janyo.
Ko mutum ya samu wayarsa ya tura season film, ko kaji mutum yana cewa shi fa da azumi in dai yana da data, yana da caji, to shi baya jin wahalar azumi. Saboda mutum zai iya rufe kansa a ɗaki tun safe, wani sai yamma zai fito. Wallahi sallolin ma wani sai ya gaji da kwanciya ya shura zai samu yi. Wasu matasan kwa sallah fa in ta wuce su ta wuce kenan, maganar ma a samu lokaci a rama ta babu wannan.
A cikin ayyukan da matashi ya kamata ko matashiya su dinga dubawa a lokacin Ramadan shine gudanar da lokaci. Komai ya kasance da lokacinsa. Mun san taɗi yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke abubuwa na aure, to amma ya kasance komai yana da lokacinsa. Ibada na da lokacinta, haka nan kuma taɗi na aure yana da lokaci.
Su sani wannan watan wata ne wanda Allah yake yanta bayi, kuma Allah ba zai yanta ka ba yayin da kake ta mola akan titi, ba kuma zai yanta ka ba yayin da ka samu fina-finai ka tura su a ɗaki ka kwanta, ka kalli wannan, ka kalli wannan. Kai ne social media, leƙa TikTok, kai ne Instagram, juya tafi Facebook, ka yi minimizing ka tafi YouTube.